السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. بايعك السلام عليكم ورحمة الله.
Inda za mu tashi yau kai tsaye suratul Nazi'at. Suratul Nazi'at ita ce sura ta 79 in ka faro jerin kirge daga sama cikin surar Alqur'ani mai girma. Tana kunshe da ayoyi 46, kuma sura ce wadda take makkiya. Abin nufi an saukar da ita kafin hijirar manzo sallallahu alaihi wa sallama zuwa Madina. Ubangiji muke roƙo ya taimaka mana mu fahimci ayoyinta daidai, mu bayyana daidai, kuma ba mu ikon aiki da ita. Me Allah ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والنازعات غرقا، والناشطات نشطا، والسابحات سبحا، فالسابقات سبقا، فالمدبرات أمرا.
Ubangiji ta ala ce wannazi'ati, ina rantsuwa da mala'iku masu zare rayukan kafirai gharqan, tare da tsanani da musgunawa da hantararsu da wulakantar da su. Wannan shitati, ina rantsuwa da mala'iku masu zare rayukan mummunai nashtan, a cikin nishaɗi da kwanciyar hankali da lallashinsu da ba su haƙuri. An gane ko? Su ne wannan shitati nashta. Wasabihati sabha, ina rantsuwa da mala'iku masu kai kawo, su ne as-sabihati, masu kai kawo sabahan, matuƙar kai kawo a tsakanin sama da ƙasa don zartar da umarnin Allah, don tafiya inda Allah ya aike su da zartar da abin da ke su yi. Wani lokaci su koro iska wadda ke ɗauke da girgije don saukar da ruwan sama, wani lokaci fitar da tsirrai, wani lokaci busa rai, wani lokaci zare rai, wani lokaci kaza da kaza da kaza daga cikin al'amuran da Allah ke umarta su. Shine wasabihati sabha. Fasabiqati sabqa, ina rantsuwa da mala'iku masu rigengeniya sabqan, matuƙar rige da gaggawa lokacin da Allah ya ce ku yi kaza, kowa yana ƙoƙarin ya riga yi saboda kwatanta umarnin Allah. Dan siffarsu shine la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maru. Wannan shi yasa suke gaggawa wajen zartaswa, shine fasabiqati sabqa. Fal mudabbirati amra, sannan ina rantsuwa da mala'iku al mudabbirati, wanda suke dabbar al'amura da aka sa su, wanda suke zartar da al'amura da aka sa su amran cikin umarnin Allah madaukakin sarki. Waɗannan ayoyi haka waɗansu malamai suka fassara su, ko in ce jumhurin malamai. Amma waɗansu malamai kuwa biyan farko wannan zai garka, wannan sitati nasfa, da kuma ta ƙarshe da muka karanta fal mudabbirati amra, suka ce duk mun yarda wannan mala'iku ake magana a kansu. Amma da wasabihati sabha fasabiqati sabqa, waɗannan suka ce ba mala'iku ake magana ba. Fasabihati sabha suka fassara su da taurari waɗanda suke kai kawo a sararin samaniya, su ne as-sabihat. Domin akan ce as-sabih a cikin larabci ga dukkan abu mai yawan kai kawo, ya je ya dawo. Da haka ingarman doki mai gaggawa da tafiya da mai ci ana ce masa as-sabih, idan suna da yawa sai a ce sabihat. Shine wanda da suke cewa misahin idza masabihatu alal wana asarna gubaran bil kadid al murakkani, asarna gubaran bil kadid al murakkani. Kaga as-sabihat yana nufin dawaki masu tsere ko masu kaiwa da komowa. Da haka waɗansu suka fassara as-sabihat da cewa su ne taurari, saboda a cikin taurari akwai as-sayyara masu kaiwa da komowa, akwai wanda haka za su rinka tafiya gabas da yamma, kudu da arewa, akwai wanda sama da ƙasa suke yi, akwai kuma waɗanda suke sawabi tabbata suke wuri ɗaya. Akwai masu girma, akwai ƙanana, akwai tsakatsakiya, akwai na kusa, akwai na nesa. An gane ko? Duk wannan abin da ke nuna wa kwarewar Allah da gwanintarsa wajen al'amura. As-sabihatu sabha kenan. Fasabiqati sai suka sake fassara su da taurari, saboda wani lokacin taurarin suna rige da juna, imma wajen fitowa, imma wajen faɗuwa, imma wajen tafiya da gudana. Waɗansu malaman tafsirin kuma suka fassara as-sabiqati cewa su ne rayukan mummunai lokacin da suke rigengeniya can fi illiyina wa ma adraka ma illiyuna kitabun marqu. Idan aka karɓi rayukan suna ƙoƙarin zuwa mustaqarrir rahama, wurin da Ubangiji ta'ala ya tattalin a tara rayukan mummunai saboda su za su samu rahama. Ina fata an fahimta. Amma dai wato Da ayoyi biyun farko da ta ƙarshe kan zance mafi inganci sun ce duk mala'iku ake nufi. Waɗannan ne aka yi saɓani, waɗansu malaman suka ce mala'iku, waɗansu kuma malaman suka ce ko dai su fassara su da taurari ko kuma su fassara su da wato ainihin mala'iku ko kuma su fassara su da waɗansu ababen daban, amma dai fassara mafi shahara shine ana fassara su da mala'iku gaba ɗaya. Ina fata an fahimta. Fal mudabbirati amra, wato ainihin da mala'iku waɗanda suke gudanar da al'amura waɗanda Ubangiji ta'ala ya umarce su. To wannan rantsuwa ce, Ubangiji ta'ala yana da damar ya rantsa da duk abin da ya ga dama, ya rantsa da rana, ya rantsa da wata, ya rantsa da mala'iku, ya rantsa da duk abin da ya ga dama. Ba a tambayar shi dan me yasa kai kaza. Amma mu bayi ba su halatta mu rantsa da kowa sai da Allah. Da haka manzo Allah ce man kana halifan falyahlib billah aw liyasmut. Duk wanda zai rantsa to rantsa da Allah ko kuma ya shiru. Sannan a wani hadisin ya ce man halafa bi ghairi Allah faqad ashrak. Dukkan wanda ya rantsa da wani abu ba Allah ba, kamar ka ce ka rantse da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko ka rantse da kabarin na Fatima, ko ka rantse da ɗakin Ka'aba, ko ka rantse da naqatu Salihu, ko ka rantse da mala'ika Jibril, to wannan mutum yayi shirka kenan. Ina fata an fahimta. Duk wanda zai rantsa a matsayin na musulmi sai dai rantse da sunan Allah, ba shi halatta ya rantse da wani abin ba da ba Allah ba. Amma Ubangiji yana da dama ya rantse da duk abin da ya ga dama, da wani shi fa'alul lima yurid ne, mai aikata duk abin da ya ga dama ne. Wani abu mai muhimmanci kuma, idan muka kalli annazi'at wan nasitat was-sabihat fas-sabiqat fal-mudabbirat, dukkan su sufofi ne. Baya yiwa kuma a samu sifa sai in akwai mai sifa. Dole akwai sifa, akwai mawsu. To kaga annazi'at sifa ce, dole akwai mawsuf din. Wato shi za a ke ta al-mala'ikatu nazi'at kenan, annasitat ay al-mala'ikatu nasitat kenan. An gane ko? Wasabihat al-mala'ikatu sabihat kenan, in mun ɗauka mala'iku kenan, ko kuma an-nujumu sabihat in mun ɗauka taurari ake nufi. An gane ko? Fasabiqat su ma mu ce mala'ikatu sabiqat kenan, ko kuma arwahul mu'minina sabiqa as-sabiqat kenan, sabqa. Fal mudabbirat al-mala'ikatu mudabbirat kenan. A ka'ida shine alahu dawa tsakanin annata wal man'ut ya halatta ka shafe ɗaya kamar ɗaya. Wani lokaci a shafe na'ata a bar man'ut, wani lokacin a shafe man'ut a bar na'at. Shine Ibnu Malik ya cewa ma min al man'uti wan na'ati ukil yajuzu haquhu wa fi na'ati yakil. Tsakanin annatu da al man'utu matuƙar kowanne a iya hararo shi cikin hankali, to ya halatta ka shafe lafazin sa, mai hankali sai ya kaddara shi a zuci ko da babu shi a rubuce. Ina fatan kun fahimta. Kamar yadda Allah ce wasariqu wasariqatu faqatu
والسارق والسارقة فاقطعوا أيديهما جزاء بما كسبا نكالا من الله.
Kaga as-sariqu ay ar-rajulu as-sariq, was-sariqatu ay al-mar'atu as-sariqatu, kamar kuma yadda ce az-zaniyatu waz-zani.
الزانية والزاني فاجلدوا كل واحد منهما 100 جلدة.
Kaga shi ma ar-rajulu zani wal mar'atu zaniyatu kenan, ko al-mar'atu zaniya wal rajulu zani, amma sai aka shafe al-man'ut aka ƙyale ne anna. To irin wannan haka yake, shine a cikin mazariyati zarwa fal hamilati wa qira fal jariyati yusra fal muqassimati amra kaza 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 kaza, duk da inda ko ga irinsa. Ina fata an fahimta. Wato asalin akwai al-man'ut amma aka shafe shi aka ƙyale da. To idan aka yi rantsuwa, lalle akwai dalilin da yasa za a yi rantsuwa. Haka kawai in shigo in ce da ku wallahi tallahi, kaga za ku saurara me zai faru? Sababin rantsuwa din kenan. Wannan shine ake kira da suna jawabul qasami, dalilin da yasa aka yi rantsuwa. To a nan gurin Ubangiji ya rantse da waɗansu ɓangare na ababen halittarsa saboda me? Menene sababin rantsuwa? Menene dalilin rantsuwa? To shi jawabul qasami, dalilin yin rantsuwa a cikin ayoyin Alqur'ani yana ɗaukar sifa biyu. Wani lokaci a ambace shi, wani lokaci a shafe shi a ki ambatarsa. A balaga ta Larabci, shafe jawabul qasami shi yafi hikima sama da ambatansa. Shi yasa wurare da dama da Allah ya yi rantsuwa, inda da lokaci za mu kawo su, za ku samu da yawan su ba ambaci jawabul qasami. Kaɗan ne aka ambaci jawabul qasami, saboda rashin ambatan ya fi zama balaga sama da me? Sama da ambata. To idan ba ambace shi ba, yaya za ka iya gane sababin rantsuwa din? Za ka iya gane sababin rantsuwar ta hanyar karina. Karina kuma in ma ta zanto muttasila, in ma ta zanto munfasila. Abin da yake nufi karina muttasila, wanda take cikin jerin zancen. A yanzu kila mu karanta wani abu na ayoyi da za su hangar da mu, su hasko mana mu gane menene sababin rantsuwar. Me Allah ce a gaba?
يوم ترجف الراجفة تتبعها الرادفة.
يومئذ واجفة.
Yawma tarjufu ar-radifa, tunatar da su ranar da mai girgiza za ta yi girgiza. Tatba'uha ar-radifa, mai maye gurbi kuma tana tafi da ita. Ar-radifa mai girgiza, yawma tarjufu al-ardu wal jibalu kenan. Ar-radifa mai maye gurbi, domin shine al-irda, bin bayan abu. To a nan gurin ar-radifa ana nufin busa ta farko wanda idan an yi dukkan mutane za su mutu. Ar-radifa busa ta biyu wanda idan an yi dukkan mutane za su farfaɗo da wani musu hisabi. Ubangiji ta'ala ya ambace su karara a wani wurin, ko zaka iya tunowa?
ونفخ في الصور فصعق من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله.
Busar ta farko kenan. Wa nufiqa fi suri, za a yi busa cikin ƙaho, fasa'iqa man fis samawati wa man fil ardi, duk wanda ke cikin sama da ƙasa na halitta zai mutu gaba ɗaya, illa man sha Allah, sai wanda Allah ya ga dama. To daga nan gurin fa.
ثم نفخ فيه أخرى فإذا هم قيام ينظرون.
Sannan sai a sake busa ta biyu, fa idza hum, kwatsam kawai sai ga mutane qiyamun a tsaye yanzuruna, suna kallon juna, yaya aka, me ya faru? To ita ce arrajifa ta farko kenan, arradifa ta biyu, yawma tarjifu arrajifa tatba'uha arradifa. Sannan ce qulubun yawma idhin wajifa, qulubun waɗansu zukata, yawma idhin a wannan rana, wajifa a cike suke da firgici, a cike suke da jin tsoro, sai da zukatan waɗanda ba su da gaskiya, waɗanda ba su bi umarnin Allah ba, ba su bi dokokin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ce absaruha.
أبصارها خاشعة يقولون أئنا لمردودون في الحافرة.
Absaruha idanunsu khashi'atun, za ka gansu kaskantattu, domin a ranar tashin kiyama duk mara gaskiya da ka gan shi a fuska zaka gane, zaka ga fuska bakakkirin, kamar yadda mai gaskiya zaka gan shi da farar fuska, yadda Allah ya nufanta a wani wuri. Ha kuma zaka gan shi wato ainihin fuska a murtuke, kamar yadda yake wanda yake mai gaskiya kuma zaka samu shi da sakakkiyar fuska, kamar yadda Allah ya faɗa a cikin ayoyin Alƙur'ani. Absaruha khashi'a, wato zaka samu gannansu, idanunsu khashi'atun kaskantattu ne. Yaquluna, domin su a gidan duniya sun kasance suna cewa a inna la marduduna fil hafira, yanzu mu zai yi la marduduna a maike mu fil hafira, wato a cikin rayuwa a karo na farko. Domin lafazin alhafira ko dai ɗauki ƙasa yana ɗaukar lafazin ma'anar ƙasa a cikin harshen larabci, kamar da lafazin alhafira yana ɗaukar ma'anar tako da ɗan adam ke takawa kafarsa kenan. Shin zai iya yiwa a sake mayar da mu bayan mutuwar mu zanto muna tafiya akan diga-digan mu, akan kafafun mu, a busa mana rai a karo na biyu? Wato suna inkarin yiwuwar tashin kiyama kenan. Na
أإذا كنا عظاما نخرة قالوا تلك إذا كرة خاسرة.
A idza kunna idaman, yanzu idan mun kasance kasusuwa nakhira, akwai qira'a nakhira, wato waɗanda suka dagargaje a cikin ƙasa kenan. Akwai kuma qira'ar nakhira, wato kasusuwa wanda suka bushe ta yadda iska na iya shiga ta wannan ƙofa ya fita ta wancan ƙofa har su rinka ba da sauti, shine nakhira. Idan mun ɗauki qira'ar nakhira, nakhira kuma waɗanda suka dagargaje ma suka lalace a cikin ƙasa. A idza kunna idaman nakhira qalu, suka rinka cewa tilka idan karratun khasira, lalle wannan mayarwar in har da gaske ne za a maido mu, ta zanto maidowa ce wadda ke cike da hasara. Abin nufi ba zai yi ba a ce za a dawo da mu, domin idan an dawo da mu za mu zama hasararru kenan, babu dawowa, babu tashin kiyama. Abin da suka yi inkari kenan. Sai Allah ya
فإنما هي زجرة واحدة فإذا هم بالساهرة.
Fa inna ma hiya zajratun wahida, sanan dai kadai ita tashin kiyama tsawa ce guda ɗaya da za a sa mala'ika yayi, busa ce guda ɗaya da za a sa mutane su yi, fa iza da za a saka mala'ika yayi, fa iza hum, sai ga su dukkan su mutane bisahira a filin tashin kiyama din gaba ɗaya. Da zaran an yi wannan busa din da muka karanta ta dazu, sun manufi fihi ukhra fa idza hum qiyamun yanzurun, sai ga mutane gaba ɗaya sun tashi. Ashe ba abu ne mai wahala ba a wurin Allah ta'ala. Dan adam ne ke ganin kiyama abu ce mai wahala, amma a wurin Allah subhanahu wataala al'amari ne mai sauƙi. Wa ma amru sa'ati illa kalamil basari.
وما أمر الساعة إلا كلمح البصر أو هو أقرب.
إن الله على كل شيء شهيد.
Ala kulli shay'in qadir.
إن الله على كل شيء قدير.
Wa ma amru sa'ati, al'amarin kiyama bai zama komai a wajen Allah ba illa kalamhil basari, sai face kamar kiftawar ido ne, aw huwa aqrab, ko abin da bai kai kiftawar ido ba. Inna Allah ala kulli shay'in qadir, Allah mai iko ne akan komai. Da ka ba abin da ke gagarar Allah ta'ala. To sai Allah ya ce kuma gaba.
هل أتاك حديث موسى إذ ناداه ربه بالوادي المقدس طوى اذهب إلى فرعون إنه طغى.
Allah ce hal ataka hadisu Musa, shin labarin annabi Musa alaihi salam ya zo maka? Ana tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Iz nadahu rabbuhu, lokacin da ubangijinsa ya kira shi bil wadi al muqaddasi, a wani wadi mai tsarki, wani fili mai daraja mai kima, yana kan hanyar dawowa wato ainihin daga garin wato ainihin da ya tafi garin Madiyana da ya tafi, akan hanyar dawowarsa zuwa Misra, a daidai wannan wadi din wurin da ake kira Turu Sinin, wato inda Allah madaukakin sarki ya kira shi bil wadi al muqaddasi, wato a wadi mai daraja Tuwa, wanda ke sunan wadin Tuwa. Wato wannan kisa kamar ana labarta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dan ba shi haƙuri da jan hankalinsa ga abin da mutane suka rinka fita a lokacin sa, suna kare tashin kiyama, suna cewa a inna la marduna fil hafira, a idza kunna izaman nakira, qalu tilka idan karratun khasira. Abin da zai bakanta masa rai, to dan a ɗauke masa wannan damuwa da ke tattare da shi, sai za a kwantar da hankalinsa da labarin annabi Musa da irin gwagwarmayar da yayi da wani babban kafiri a lokacinsa, da irin bakar magana da wancan kafirin ya faɗa wanda ta fi muni sama da magana da kafirai suka faɗa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa aka buɗe da cewa hal ataka hadithu Musa, sun labarin annabi Musa ya taɓa zo maka? Abin mamakin da ke cikin sa ya fi abin mamakin da ke cikin labarin ka. Karyatawar da aka yi masa ta fi girma sama da karyatawar da aka yi maka. To tunda ko yayi haƙuri, kai ma yanzu ya kamata kai haƙuri. Tuna abin da ya faru izna dahu rabbuhu, lokacin da ubangijinsa ya kira shi bil wadil muqaddas tuwa, ya ce da shi ne izhab ila fir'auna, izhab ila fir'auna, tafi zuwa ga wajen fir'auna, innahu tagha, lalle shi fir'auna ya shi shige, wato ya ƙetare iyakar ubangiji. Domin tagha daga at-tughyan ne, at-tughyan kuma shine mujawazatul hadd, ƙetare iyaka. An shata maka layi sai ka ƙetare wajen ka ki tsayawa inda aka ce ka tsaya. Sai Allah ya
فقل هل لك إلى أن تزكى وأهديك إلى ربك فتخشى.
Faƙul, ka ce da shi idan ka je wurinsa, ya kai fir'auna, hallaka ila an tazakka, shin ka yadda in tallata maka abin da zai tsarkakar da kai? Kana sa in faɗa ma abin da in ka yadda da shi tazakka za ka tsarkaku, ka fita daga cikin dattin shirka zuwa ga tsarki da haske na tauhidi, daga duhun jahala zuwa ga haske na ikhlasi. Hallaka ila an tazakka wa ahdiyaka ila rabbika, shin kana so in shiryar da kai, in fuskantar da kai zuwa ga ubangijinka, fatakhsha, dan ka zanto mai jin tsoron sa bisa ga basira. Ahdiyaka, in shiryar da kai. Lafazin alhidaya yana ɗaukar ma'ana guda biyu. Ma'ana ta farko, hidaya da ma'anar bayani, wato bayyana wa mutum abin da zai amfane shi da bayyana masa abin da zai cuce shi dan ya nisance shi. Ma'ana ta biyu, kimsa shiriya din da karɓar gaskiya a cikin zukata. To shiriya da ma'anar bayani wannan da annabawa da magadan annabawa cikin malamai masu wa'azi da faɗakarwa kowa na iya yin ta. Amma shiriya da ma'anar gaman ƙasar da ma'anar kimsa wa mutum gaskiya a cikin zuciya ya ji ya yarda da ita, wannan banda Allah ba wanda ke datar da bawa ita. Da haka a nan da ya ce wa ahadiyaka, in shiryar da kai, ila rabbika, zuwa ga ubangijinka, fatakhsha, ka zanto ka tsorace shi, ma'ana in bayyana maka hanyar da za ta kimtsar da kai ta shiryar da kai idan ka bi ta, ƙarshe ka dace da tawfiqin ubangiji. Ina fata an fahimta. Shi yasa wani lokaci za ku ga an tabbatar da shiriya, wani lokaci a kore shiriya. Ubangiji ta'ala ya kore shiriya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce da shi laysa alayka
ليس عليك هداهم ولكن الله يهدي من يشاء.
Laysa alayka hudahum, shiryar da su ba akan ka yake ba, walakin Allah yahdi man yasha, Allah ne kadai ke shiryar da wanda ya ga dama. Sannan ya ce da shi ne innaka la
إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء وهو أعلم بالمهتدين.
Innaka la tahdi man ahbabta, kai kan ba za ka iya shiryar da wanda kake so ba, Walakin Allah yahdi man yasha, Ubangiji ta'ala ne kadai ke iya shiryar da wanda ya ga dama. Kaga nan duk ana korewa manzon Allah shiriya cewa ba ta hannunsa, amma a wani wuri kuma sai nuna cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana iya shiryarwa.
وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم.
Wa innaka lalle kai latahdi, hakika kana shiryarwa, ila siratal mustaqim, zuwa tafarki wanda yake madadi. Akan an ce baya shiryarwa, a nan an ce yana shiryarwa. To kaga nan wanda bai fahimta ba sai ya tuhumci Qur'ani da tuka da warwara, cewa nan ya ce kaza, nan kuma ya warware. Wanda shirye da shi iri biyu, shiriya da ma'anar kimsawa mutum ya ji ya karɓi imani cikin zuciyarsa, wannan baya hannun Annabi sallallahu alaihi wasallam, baya hannun kowane malami, abu ne a hannun Allah shi kadai. Amma shiriya da ma'anar bayani da tallatawa mutum gaskiya da baje kolin dalilai Qur'ani da hadisi, wannan annabi yayi, sannan magadan annabawa cikin malamai a kowane zamani kuma suna yi. Shi yasa Ubangiji ta'ala ya ce wa amma samudu fa hadainahu.
وأما ثمود فهديناهم فاستحبوا العمى على الهدى فأخذتهم صاعقة العذاب الهون بما كانوا يكسبون.
Ai ko ya san samudawa halakar da su aka dan marasa aka yi gaba ɗaya halakar da su aka, amma ga shi Allah ya ce wa amma samudu, su samudawa fa hadainahum, mun shiryar da su. Me yake nufi da shirya a nan gurin? Bayani, an tallata musu gaskiya ta hanyar annabin da aka turo musu, ta hanyar littafi. Amma me ya faru? Fastahabbu al'ama al huda, sai suka zaɓi makanta bisa ga shiryar, a madadin su karɓi gaskiya sai suka bijire mata. A ce hadainahum da Allah ya ce bayani kenan, an yi musu bayani. To a nan gurin shi yana nan Musa ce wa ahadiyaka, in shiryar da kai. Wace irin shirya kenan? Ta biyan ko ta ɗaya? Ta biyan kenan. Wa na ba ma'ana me? Wato ainihin tallata gaskiya. Wa ahadiyaka ila rabbika, in shiryar da kai zuwa ga Ubangijinka, fatakhsha, wato dan ka tsorace shi. Lafazin al-khashiya da lafazin al-khawf akwai bambanci ta fuskar ma'ana. Ubangiji da Allah ce fala takhafuhum.
فلا تخافوهم وخافون إن كنتم مؤمنين.
Al-khashiya din ba Allah ya ambace ta, ya ce me? Fala takhshawhum.
فلا تخشوهم واخشوني ولأتم نعمتي عليكم ولعلكم تهتدون.
Da yawa daga cikin masu fassara ba sa bambanci tsakanin al-khawf da al-khashiya, wanda kuma suna da bambanci da juna, duk da cewa kowanne yana nufin tsoro. Amma al-khawf jin tsoro, wala Allah bisa ga ilimi ko bisa ga jahilci. Akwai lokacin da zaka firgita idan ka ji wani ƙara har ka fita a guje, idan an ce me ka ce wallahi ni ba ban sani ba, wani ƙara na ji a nan gurin. Haka ne ko ba haka ba ne ba? Kaga a nan kana jin tsoron abin da ka ma jahilce shi. Amma al-khashiya abin da lalle ka san shi, da haka kake jin tsoron shi. Ka san wuta na kuna, da haka da aka biyo ka da garwashin wuta sai ka kauce. Ka san kura na cin dan adam, da haka da ka ganta sai ka kauce. Wanda shi ne ake kira al-khashiya. Shi yasa Ubangiji ta'ala ya nuna malamai suna da khashiya tsakaninsu da Ubangiji. Inna ma yakhsha Allah.
إنما يخشى الله من عباده العلماء.
Bai ce inna ma yakhafu Allah min ibadihi al-ulama, sai ce inna ma yakhsha Allah min ibadihi al-ulama. Saboda malamai suna jin tsoron Allah ne dan sun jahilce shi ko dan sun san shi? Dan sun san shi ta hanyar ayyukansa, ta hanyar sunayensa, ta hanyar sifofinsa, ta hanyar alkawali da ya na gidan aljanna, ta hanyar narko da ya ambata da gidan wuta. Da suka ji wannan labarin sai suka firgita suka kaɗu. Kaga suna tsoron Allah bisa ga mai? Bisa ga ilimi. Amma wanda yake ba wannan ba, shi ko yana jin tsoron Allah ne bai san me yake jin tsoro ba kenan. Shi yasa Annabi Musa bai ce da Fir'auna ba wa ahdika ila rabbika fatakhafuhu, a'a, wa ahdika ila rabbika fatakhsha. Tunda idan ya tallata masa dalilai har ya amince da su, kaga zai tsoraci Allah bisa ga me? Bisa ga ilimi. Shine al-khashiya din kenan. An gane ko? Wa ahdika ila rabbika fatakhsha. To daga nan me faru?
فأراه الآية الكبرى.
Fa arahu al-ayata al-kubra, sai Annabi Musa ya nuna wa Fir'auna babbar aya. Abinda ake nufi da babbar aya ita ce sanda da yake jefarwa ta zama macijiya. To shi Fir'auna ya ba da gaskiya da ita? Me ya faru daga nan?
فكذب وعصى ثم أدبر يسعى فحشر فنادى فقال أنا ربكم الأعلى.
Fakazzaba wa asa. Shi Fir'auna kan fakazzaba sai ya karyata Annabi Musa bisa ga abin da ya zo masa da shi na dalili, domin ya zo masa da ayoyi iri biyu. Na farko aya da ma'anar mu'jiza gagar koyo. Na biyu aya da ma'anar wato wahayi na Allah abin karantawa.
Ka daina kaza, ka bar kaza, ka sani Allah shi ya cancanta bauta ta shi kadai. Dukkan waɗannan kowanne ayoyi ne a cikin su. Amma duk da haka fa kazzaba, wato sai ya ƙaryata, wa asa, kuma ya saba wa Annabi Musa, ya kuma saba Ubangiji. Thumma adbara, sannan ya juya baya, ya sa'a, yana gaggawar tattalan dalilai da zai muƙabala ko fito na fito da Annabi Musa alaihi salam. Yana neman dukkan wata dabara da zai karya da'awar Annabi Musa alaihi salam. Shine ya sa'a. Fa hashara, sai ya tara mutane. Fanada, yayi kira da babban murya a cikin mutanensa. Fa qala, ya ce da su: ana rabbukum al'ala, ni ne ubangijin ku mafi girma. Ana rabbukum al'ala, ni ne ubangijin ku mafi girma. To wannan ita ce da'awa mafi muni da aka taɓa yi. Wani mutum ya yi da'awar ubangijintaka har kuma ya ce shi ne babban. Ma'ana in kuna riya cewa ma kuna da wani Ubangiji banda ni, to ni ne sama da wancan Ubangiji. Dan shi ne lafazin a'ala yake ne. Allah ce mai fa akhadahu Allah.
فأخذه الله نكال الآخرة والأولى. إن في ذلك لعبرة لمن يخشى.
Fa akhadahu Allah nakala al-akhirati, sai Ubangiji ta'ala ya damki Fir'auna ɗin nan nakala al-akhirati, da uqubar ƙarshe, wal ula, da kuma uquba ta farko. To a nan malamai suna fassara daban-daban. Waɗansu suka fassara al-akhirah ay al-kalima al-akhirah, al-ula al-kalimatu al-ula. Wato sai suka fassara kamar Fir'auna yayi zantuka ne guda biyu a lokuta guda biyu mabambanta juna. Lokacin da ya ta farko Allah bai kama shi da uquba ba, da yayi ta biyan sai aka kama shi da uqubar waccan kalmar ta farko bayan ya manta yayi, tare da uqubar wannan kalmar ta biyu. Shine ma'anar fa akhadha Allahu nakala al-akhirati wal ula. To wace ce kalma wadda take ta biyu, wato wadda idan an hada ta da an rabbukum al-a'la da ya ce ni ne Ubangiji mafi girma, kalmar da take ta biyun ita
أنه من الكاذبين.
Wannan ita ce kalmar ta biyu. Yace ya ayyuhal mala'u, ya ku taron yan majalisa ta, ma alimtu lakum min ilahin ghairi, ban san kuna da wani abin bauta ko in banda ni, ban san shi ba. Ma alimtu lakum min ilahin, ba wani abin bauta da kuke da shi a iyakacin sani na sai ni din ni kadai. Kaga a ya ce an rabbukum al'ala, yayi da'awar rububiyya ne, ya ce ma alimtu lakum min ilahin ghairi, yayi da'awar mai uluhiyya, duk gaba ɗaya. To shine fa akhadahu Allahu nakala al-akhirati wal ula, sai Allah ya kama shi da kalmar da uqubar kalmar farko da kuma uquba ta kalmar ta biyu. Wannan ɗaya daga cikin zantukan malamai kenan wajen fassara wannan aya. Waɗansu malamai kuma suka fassara al-akhira wato lahira kenan, al-ula uquba ta nan gidan duniya. Fa akhadha Allahu nakala al-akhirah, Ubangiji ta'ala zai danke shi da uqubar gidan lahira gobe kiyama idan an je, wal ula kamar yadda ya danke shi da azaba ta nan gidan duniya, domin kowa ya san kissa ce an dulmiyar da shi ne a cikin ruwa. Hatta idza adraka al-gharq.
حتى إذا أدركه الغرق قال آمنت أنه لا إله إلا الذي قال آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل وأنا من المسلمين.
Hatta idza adrakahu al-gharq, har zuwa lokacin da wato ainihin ruwa ya dulmiyar da shi, kala nan take sai rinka cewa amantu, yanzu kan na yi imani annahu la ilaha illa allazi amana bihi banu isra'ila, lalle babu wani abin bauta bisa ga cancanta sai wannan da banu isra'ilawa suka yarda da shi. Wa ana minal muslimin, ni ma yau ina cikin musulmi. Wai Fir'auna kenan, wai shi ma yau yana cikin musulmi. Sai Allah ce da shi ne
الآن وقد عصيت قبل وكنت من المفسدين. فاليوم ننجيك ببدنك لتكون لمن خلفك آية وإن كثيرا من الناس عن آياتنا لغافلون.
Al'ana, a yanzu ne zaka ce kayi imani irin yadda banu Isra'ilawa suka yi imani, wa qad asaita qablu, bayan ko da ka saba Allah kafin yau, wa kunta minal mufsidin, ka kasance cikin mabarnata masu fasadi a ban kasa. Fal yawma nunajjika bi badanika, a yau kan za mu tsamar da kai da gangan jikinka, litakuna liman khalfaka aya, wato dan ka zanto aya ga duk wanda zai zo bayan ka. Ba za a zulmi yadda kai a batar da gawarka ba cikin ruwa, a'a ganka gashi an zare maka ya huhu lahu akan ruwa, kowa ya ga gawarka. Fir'aunan nan wanda jiya ko shekaran jiya ke cewa ma alimtu lakum min ilahin ghairi, Fir'auna nan da ya ce an rabbukum al'ala, yau gashi kowa ya gan shi akan ruwa. Litakuna liman khafaka aya, dan ka zama aya ga wanda za su zo bayan ka. Wa inna kathiran minan nasi an ayatina laghafilun, da yawa daga cikin mutane suna gafala dangane da ayoyin Ubangiji. To wannan shine nakal al-akhirati wal ula. Wato a nan gurin sai mutum ya tambaya cewa a to idan haka ne dan me aka ce fa akhadhahu Allah, ga ko fi'ili madi ne. To ga kaida cikin alqur'ani aka ambaci fi'ili madi ana nufin fi'ili mudari wani lokaci. An gane ko? Akhadhahu Allah ma'ana Allah zai danke shi. Nakal al-akhirah da azabar lahira a nan gaba kenan, wal ula kamar yadda ya danke shi da azabar farko. Sai zanto an kawo fi'ili madi ana nufin me? Mudari'i li tahaqquqi wuqu'ihi, dan saboda tabbatuwar faruwarsa. Wannan ko yana da yawa a cikin alqur'ani. Gashi nan Allah ya ce iqtarabatis sa'atu.
اقتربت الساعة وانشق القمر.
Allah ya ce ata amrullahi.
أتى أمر الله فلا تستعجلوه.
Allah ya ce iqtaraba lin-nasi.
اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون.
Allah ya ce waja'a rabbuka.
وجاء ربك والملك صفا صفا.
Kaga iqtarabat da iqtaraba lin-nasi da ata amrullahi fala tastajilu da waja'a rabbuka dukkan su fi'ili madi ne. Banda kuma Allah ce azifatil azifa.
أزفت الآزفة ليس لها من دون الله كاشفة.
Kaga da fi'ili madi ne, amma abin da yake nufi da shi mudari, wato an ba da labarin abin da ya wuce ana nufin wanda zai zo dan tabbatuwar faruwarsa din, dan mai faɗa din mai ƙarfin zartaswa ne, in ya tsaro haka abin zai faru ba wanda ya sai hana faruwarsa. Fa akhadha Allahu nakala al-akhirati wal ula, sai Ubangiji ya danke shi da azabar farko ya kuma danke shi da azabar ƙarshe, ma'ana ta farko ta gidan duniya, ta ƙarshe kuma ta lahira. Da magana nawa kenan? Biyu. Magana ta uku da waɗansu malamai suka yi suka ce nakala al-akhirati wal ula, al-ula din ita ce azaba ta barzahu da za a yi masa a cikin kabari kenan, sannan al-akhirah din kuma azaba ta ranar tashin kiyama, domin akwai azaba ta cikin kabari bayan mutuwa kenan, ma'ana bayan mutum ya mutu kafin a tashi kiyama, lokacin da ake kira albarzakh kenan. To kowanne dai mutum ya faɗa ciki, kowanne zai samu ayoyin da za su goyi bayan kowace fassara. Ga ka'ida ta malaman tafsiri, idan aya ta ɗauki ma'ana sama da ɗaya ana kallon ma'anonin ne sun dace da juna ko sun ci karo da juna. Idan sun ci karo da juna to dole ɗaya ce gaskiya, sauran sun zama mai kuskure. Idan ko sun dace da juna ba su ci karo da juna ba, wannan ta faɗo wani abu, wannan ta faɗo wani abin da ban ba kishiyar wancan ba, kuma kowane ma'ana tana da kyau kyakkyawa ce, to ana fassara ayar da dukkan ma'anonin, biyu ne, uku ne, huɗu ne, biyar ne, duk suna ɗaukan wannan ma'ana. Ina fata an fahimta. Sai Allah ce inna fi zalika la ibratan liman yakhsha. Inna fi zalika, lalle cikin wancan abin da ya faru na halakar da Fir'auna da mutanensa, la ibratan, akwai wa'azi da izina, liman yakhsha, ga wanda yake jin tsoron Allah. Dukkan wani mutum da yake ganin cewa ya kasa ta fuskar mulki, to mulkin sa bai kai mulki irin na Fir'auna ba. Dan Fir'auna saboda irin yadda yake ganin ya kasaita har da awar ilahantaka ne da da'awar rububiyya. Dukkan wani mutum da yake ganin yau yana da wani matsayi, an taɓa yin irin wannan matsayin ko sama da shi a lokacin da ya wuce baya, sawa'un matsayi ne na ilimi ko matsayi ne na dukiya ko matsayi ne na mulki, an taɓa yin irinsa a baya riga ya wuce. Idan mai mulki ne ga Fir'auna, idan mutum mai kuɗi ne ga ɗan Karuna ya riga ya wuce, idan mutum masani ne ga wancan masani da ke cikin suratul Araf wanda waɗansu malamai suka fassara shi da Bal'am ibn Ba'ur, ko ma dukkan wanda aka fassara shi da shi. Dukkan waɗannan an riga an yi su sun wuce a baya, amma da ilimin su da kuɗin su da sarautar su bai hana su mutuwa ba, bai kuma kare musu azabar Allah ba tunda ba su yi wa Allah din biyayya ba. To sai Allah ya ce
أأنتم أشد خلقا أم السماء بناها رفع سمكها فسواها وأغطش ليلها وأخرج ضحاها والأرض بعد ذلك دحاها.
A antum ashaddu khalqan am sama, shin ku ne mafiya ƙarfi ta fuskar halitta am sama ko kuma sammai guda bakwai? Da halittar ka kai dan adam da halittar sama, wacce ce tafi ƙarfi, tafi nagarta, tafi girma? Ko ka ba da ansa ko baka ba da ansa ba, Allah ya ba da ansa a wani wuri ce la khalqu samawati wal ardi.
لخلق السماوات والأرض أكبر من خلق الناس ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Nan alamar tambaya ta zo, a antum ashaddu khalqan am sama, shin halittar ku ce tafi girma ko ta sama? Sai aka ƙyale haka ba ba da ansa ba.
A can wani wuri sai ansar ta zo, la khalqus samawati wal ardi, lalle halittan sammai da ƙasa akbar min khalqin nas, su ne suka fi girma da ƙarfi da nagarta sama da halittar dan adam, sama da halittar mutane, walakin na aksarun nasi la ya'lamun, sai dai da yawa daga cikin mutane ba su sani ba. To ko tunda Ubangiji ta'ala yayi abin da yake mafi girma, mafi nagarta, mafi kwari, sai wanda yake ƙasa da haka ya gagare shi. Kamar izina ce na cewa Ubangiji ta'ala zai tafi kiyama, Ubangiji zai dawo da kai bayan mutuwar ka ya kai dan adam. Ba za ka gagara Allah ba irin yadda abin da ya fi girma bai gagara Allah ba, shine halittar sama da halittar ƙasa da kuma kulawa da su. Banaha, Allah ya gina sammai din. Rafa samkaha, ya ɗaukaka rufinta. Lafazin as-samku da yawa cikin masu fassara suna fassara shi da rufi, wanda a hakikanin gaskiya as-samku baya nufin rufi. Wato saman rufi din, ratar da ke tsakanin rufin sama ta farko nisan zuwa sama ta biyu, wannan ratar wajen shi ne ake kira da suna as-samku a larabci. Ay al-irtifa bayna as-sathi ila as-sama'i allati taliha, al-irtifa'u alladhi bayna as-sathi was-sama' allati taliha, wato ratar wurin, nisan wurin da ke tsakanin rufin sama ta ɗaya kafin a kai ta biyu, wanda manzon Allah ya fassara shi cikin wani hadisi da cewa tafiyar shekara 500 ce inda za a yi tafiya da na'urar da tafi kowace sauri. Haka tsakanin sama ta biyu zuwa ta uku tafiyar shekara 500, haka tsakanin ta uku zuwa ta huɗu, haka tsakanin ta biyar zuwa ta shida, haka tsakanin ta shida zuwa ta bakwai. Kowace sama haka take. Ka duba yadda Ubangiji ta'ala ya yi su subhanahu wa ta'ala, kuma a cike suke da mala'iku. Bai ba sai an faɗa ba, ka riga ka san mala'iku kenan, jinsin su zai fi namu yawa ke.
وما يعلم جنود ربك إلا هو.
Wa ma hiya
وما هي إلا ذكرى للبشر.
Ba wanda ya san yawan mala'ikun Allah sai mara sai shi kadai subhanahu wa ta'ala. Rafa samka hada, haka Ubangiji ya ɗaukaki abin da ke biyo bayan rufin sama ɗin. An gane ku, shine rafa samka ha fasawaha, ya kuma daidaita sammai ɗin. Abin nufi, ratar da ke tsakanin sama ta ɗaya zuwa ta biyu daidai take da ratar da ke tsakanin sama ta biyu zuwa ta uku, daidaita ke. Kuma daidai girman sama ɗin ta ɗaya shine daidai girman sama ta biyu ta fuskar girma kenan, ko ta fuskar kauri na kowace, shine fasawaha. Ko kuma kace fasawaha, ya daidaita su ta yadda ba sa motsi, ba sa girgiza, ballantana su rubuto akan mutane, yana riƙe da su subhanahu wa ta'ala. Wa aghtasha laylaha wa akhraja duhaha. Aghtasha laylaha, Ubangiji ne ya fitirce daren su, daren sammai din. Wa akhraja duhaha, shine kuma ke fitar da hantsin su, wato haske da ake samu lokacin hantsi. Allah ne ke lulluɓar da dare ga mutane, kuma shine wanda ke fito da hasken rana ga mutane subhanahu wa ta'ala. Duk abin da wannan ke nuna girman kudurarsa. Sai ce wal arda ba'da zalika dahaha, kasa kuwa bayan haka shi Allah din sai ya daidaita ta. To a nan gurin waɗansu sukan kalli jerin waɗannan ayoyi sai su yi istinbatin cewa ashe sama aka fara halitta sannan ƙasa. Tunda Allah ya magana a antum ashaddu khalqan am sama banaha rafa'a samkaha fa sawwaha wa aghtasha laylaha wa akhraja duhaha, sai ce wal arda ba'da zalika dahaha. To amma za a fahimci wannan ma'ana ne in an fassara dahaha a matsayin khalaqaha, wato ƙasa ko bayan haka ya halicce ta, wanda ba a fassara dahaha a matsayin khalaqaha sai dai sawaha, daidaita ta. Da haka abin da yake na gaske shine an fara halittan ƙasa ne bayan Ubangiji ya halicce ta, bai daidaita ta ba sai ya halicci sama, da kuma ya halicci sama ya ƙare sai kuma ya dawo ga ƙasa sannan kuma ya sanya albarka ta ciki.
قل أئنكم لتكفرون بالذي خلق الأرض في يومين وتجعلون له أندادا ذلك رب العالمين. وجعل فيها رواسي من فوقها وبارك فيها وقدر فيها أقواتها في 4 أيام سواء للسائلين. ثم استوى إلى السماء وهي دخان فقال لها وللأرض ائتيا طوعا أو كرها ائتيا طوعا أو كرها قالتا أتينا طائعين.
قضاهن سبع سماوات في يومين وأوحى في كل سماء أمرها وزينا السماء الدنيا بمصابيح وحفظا ذلك تقدير العزيز العليم.
Wannan jeri da ke cikin suratul Saf, a cikin suratul Fussilat, wato shine jerin da yake bayanin yanayin halittar sama da ƙasa, domin yayi bayanin halittar ƙasa a farko, sannan kuma halittar sama, wanda ke nuna ƙasan aka fara halitta sannan sama. Qul a innakum latakfuruna billazi khalaqa al-ardha fi yawmayn, wato Ubangiji ta'ala ya halitti ƙasa a cikin kwanaki guda biyu. Ta yaya za ku kafirce wa ubangijin da ya samu kudurar halittar ƙasa cikin kwanaki guda biyu? Wa taj'aluna lahu andada, har ku sanya masa kishiyoyi. Zalika rabbul alamin, wannan fa shine ubangijin halittu. Wa ja'ala fiha rawasiya min fawqiha, Ubangiji ta'ala da ya halitta ƙasa sai ya sanya mata duwatsu a samanta. Wa baraka fiha, kuma ya sanya albarkatu a cikin ƙasa din, albarkatu na ma'adanai, zinariya, azurfa, man fetur, tagulla, kowane ƙarfe mai nagarta, duwatsu masu inganci. Baraka fiha kenan. Wa qaddara fiha aqwataha, kuma ya tsara albarkatun da ƙasa za ta rinka bayarwa ta fuskar kayan noma da kayan marmari. A kowace shekara gonar wani tan nawa za a noma, dame nawa za a noma, buhu nawa za a noma. Allah ya riga ya kaddara wannan, ya tsara wannan a cikin kowace shekara tun kafin faruwar abu. Shine kaddara fiha aqwataha. Yayi hakan ne fi arba'ati ayyamin sawa'an lisa'ilin, cikin kwanaki guda huɗu waɗanda suke daidai wa daidai, lisa'ilin ga duk wanda yake son ya tambaya. Sun mastawa ila sama, sannan kuma Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya fuskanci inda sama take. Faqadahunna sab'a samawati fi yawmayn. Sannan wa hiya dukhanun, a lokacin sama a inda take, wato tana matsayin ba a riga an gina ta gini irin wannan ba, kamar hayaki ne a sararin samaniya idan ka kalle shi, hayaki ne wurin kawai. Fa qala laha wal ardi itiya tawan aw karhan, yake da ita sama din da kasa, itiya tawan aw karhan, ko an sa kira cikin abin da aka umarce ku, wala Allah kun so ko kun ki. Qalata, sammai da kasai din sai suka ce ataina fa'ina, ya Ubangiji mun zauna ba sai maka da a cikin duk abin da ka nema mu. Kasa ba za ta fasa fitar da albarkatunta ba, sama ba za ta fasa saukar da nata ba. Faqadahunna sab'a samawati fi yawmayn, Ubangiji ta'ala ya zartar da sama ɗin nan a cikin kwanaki guda biyu. Sab'a samawati, samai guda bakwai, fi yawmayn. Wa auha fi kulli sama'in amraha, kowace sama aka yi umarni ga mala'ikun da suke cikin ta irin aikin da za su yi, irin zikirin da za su yi, irin tasbihin da za su yi, irin ibadar da za su yi. An gane ko? Shine auha fi kulli sama'in amraha wa zayyana sama'a ad-dunya bi masabiha wa hifza, muka ƙawata sararin samaniya da taurari, kuma sannan muka sanya tsari na musamman dan kar waɗansu aljanu su yi ƙoƙarin sato wani zance da ke sama, kamar yadda muka karanta cikin suratu aljinni idan ba ku manta ba. Sai Allah ce zalika taqdirul aziz al-alim, wannan shine kaddarawar al-aziz, shine kaddarawar al-alim. To a nan gurin inda rigimar take shine duk ayoyin da za mu karanta cikin Alqur'ani suna mana bayanin halittar sama da ƙasa ne cikin kwanaki shida. To amma idan muka kalli zahirin waɗannan ayoyin, in muka yi lissafin sai mu ga ya zama takwas. Dan an faɗi biyu, aka ambaci huɗu, aka sake ambatan biyu, ya zama na ga sai yadda suke. A innakum latakfuruna billazi khalaqa al-arda fi yawmayn, ba kwana biyu kenan, wa taj'aluna lahu andadan zalika rabbul alamin, wa ja'ala fiha rawasiya min fawqiha wa baraka fiha wa qaddara fiha aqwataha fi arba'ati ayyamin سواء للسائلين. ثم استوى إلى السماء وهي دخان فقال لها وللأرض ائتيا طوعا أو كرها قالتا أتينا طائعين فقضاهن سبع سماوات في يومين وأوحى في كل سماء أمرها. Kwana nawa kenan? A zahiri takwas kenan. To wannan kaga ya karo da sauran ayoyi da suke nuna kuma an halitta sama da ƙasa cikin kwana shida. Shine malamai suke cewa bayanin yadda yake shine biyun farko an haɗa da biyu ta biyu ne sai ya zama huɗu. Wato an taho da biyu sai aka sake samun biyu sai aka ce huɗu, sai kuma an suka je gaba sai aka samu biyu, nawa kenan? Kowa ya san zai gane wannan lissafi. Ba wai cin karo ayoyin suke da juna ba. Ina jin kun gane wannan, ba sai an yi gwargwar ba. A gaskiya cikin waɗannan ayoyi na yi shiru malam da ya cillo su, amma na sa akwai abubuwa da yawa a ciki wanda in muka shiga sai su mantar da mu waɗancan gaba ɗaya. Ina fata an fahimta. Amma dai yanzu mun riga mun fahimci wannan, dan a cikin abubuwan da ke ciki suna da yawa ƙwarai da gaske. Ina fata an fahimta. A La takfuruna billazi khalaqa al-ardha fi yawmayn wa taj'aluna lahu andadan zalika rabbul alamin wa ja'ala fiha rawasiya min fawqiha wa baraka fiha wa qaddara fiha aqwataha fi arba'ati ayyamin sawa'an lis-sa'ilin. Suwaye as-sa'ilin din? Kaga dole akwai maganar ansa. ثم استوى الى السماء وهي دخان فقال لها والارض اتيا طوعا او كرها. انت اتيا da sama da ƙasa ake, saman guda bakwai ne, ƙasan ma guda bakwai, amma sai aka yi musu magana da lamiri na mutum biyu, itiya dabbe qalata ataina, da suka tashi ba da ansa suka ce ataina ta'iina, sai suka ba da labari da lamirin mai hankali bayan da sai su ce ta'i'at, amma sai suka ce ta'iina, kaga a nan gurin jam'ul muzakkar salim ne. Dan me? Duk waɗannan akwai ansoshin su, to amma lokaci ba zai yi ba. Rafa'a samkaha fa sawaha wa aghtasha laylaha wa akhraja duhaha wal arda ba'da zalika dahaha. Allah ce wal arda, ita kuma kasa, ba'da zalika baitin haka, dahaha sai muka shimfiɗa ta bayan kammala halittar sama kenan. To da aka shimfiɗa ta aka daidaita ta kenan, shine dahaha ai sawaha, Allah ya daidaita ta. Sai Allah ce
أخرج منها ماءها ومرعاها والجبال أرساها متاعا لكم ولأنعامكم.
Akhraja minha, sai Ubangiji ya fitar daga cikin ta ita kasa din ma a ruwa, wato ya fitar da ruwa wanda mutane ke amfani da shi, ruwa na sha, ruwa na shayar da dabbobin su, ruwa na shayar da shuka su. Akhraja minha ma'aha wa mar'aha, da kuma makiyaya inda za a kiwaci dabbobi a kai su kiwo. Wato Ubangiji ya tsayar da ciyawa irin wanda dabbobi ke buƙata don su ci, su samar da nono, su samar da nama, su samar da kirgi, su samar da duk abin da ake amfani da shi a jikinsu. Akhraja minha ma'aha wa mar'aha wal jibala arsaha, duwatsu kuwa Ubangiji ta'ala ya kakkafa su ga sunan a cikin kasa. Duk waɗannan al'amura da Allah madaukakin sarki ya su, ya yi su ne mata'an lakum, dan morewar ku mutane, wa li'an'amikum, da kuma moriyar dabbobin ku. Daga cikin akwai abin da abincin ku ne, daga cikin kuma akwai abin da yake abincin dabbobin ku ne. Allah madaukakin sarki duk ya so ya ni'imta ku da wannan. Ni'imomi ne wanda ba ban da shi ba mai yi. Rabo ne na arziki, shine yayi kasafin kuma shi yake rabawa subhanahu wataala. Da Allah ya ƙyale saukar da ruwa a hannun mutane, to da waɗansu sun shiga uku. Da Ubangiji ta Allah ya ɗauki nauyin fitar da tsirrai ya danka a hannun waɗansu mutane, to da an shiga uku. To amma duk sai zanto kasafi ne shi ke da kansa. Kaga wanda suke jahilai ba su san ilimi ko na zamani ko na addini ko na komai ba, Allah ya ba su ƙasar noma, ya ba su kiwo, ya ba su menene, ga wani mai ilimin yana kwana da yunwa a cikin gari. Haka Allah madaukakin sarki riga ya tsara rayuwa saboda wata hikima ta subhanahu wataala. To sai Allah ya
فإذا جاءت الطامة الكبرى يوم يتذكر الإنسان ما سعى وبرزت الجحيم لمن يرى.
Fa idza ja'at at-tammatu al-kubra, idan tsawa wadda take mafi girma ta zo, tsawa mafi girma ita ce busa ta biyu ta ranar tashi kiyama wadda za a yi kowa ya tashi. Allah ya ambace ta da suna at-tammatul kubra li'annaha tatummul asma, dan tana kume jin mutane. Ai wani irin ƙara saboda ruguginsa da tsawansa ka ji mutum kamar ya daina ji. Shi yasa ake kiranta at-tamma, wato dukkan abin da yake zuwa da ƙara irin dam din na haka gaba ɗaya ka ji kamar ya ɗauke mako ne, shine at-tamma a larabci. Al-kubra kuma aka ce mata mafi girma saboda kowa sai ya farfado, kowa sai ya tashi. Yau mai tazakkaru al-insanu ma sa'a, ranar dan adam zai rinka tana duk irin abin da ya aiwatar, abin da kai a duniya tun daga farkon balagar ka har zuwa ƙarshe sai kai bayani, ba ɗaya da zaka manta. Kafirai da suka bijire a ranar su za su fi kowa ji da nuna gaskiyar cewa abin da manzon Allah ya zo da shi gaskiya ne, wanda duk suka kafirce a nan gurin a ranar tashin kiyama su za su fi kowa ba da shaidar cewa lallai annabi da gaske ne kuma Qur'ani gaskiya ne. Shi yasa Allah ya ce asmi bihim wa absir.
أسمع بهم وأبصر يوم يأتوننا لكن الظالمون اليوم في ضلال مبين.
Asmi bihim, ku yi mamakin jinsu, wa absir, ku yi mamakin ganin su. Ma'ana jinsu zai ba ku mamaki, ganin su zai ba ku mamaki. Yau mai atuna ranar da za su zo wani inji Allah, ranar tashin kiyama. A ranar za su yi bayani na gaskiya cewa annabi gaskiya ne kuma Qur'ani da ya zo da shi gaskiya ne, duk da cewa a nan gidan duniya sun kafirce. Ya tazakkaru al-insanu ma sa'a wa burrizatil jahim liman yara. A ranar kuma za a bijira, za a bayyanar da wutar jahim liman yara ga dukkan mai gani da ido zai ganta. Ga ta nan an ganta kiri da muzu, wanda ya yi imani ita da wanda ya kafirce mata. Sai Allah ya
فأما من طغى الدنيا فإن الجحيم هي المأوى.
Fa amma man taga, amma dukkan wanda ya ƙetare dokokin Allah, ya bi dokokin da ba na Allah ba, ya ƙetare umarnin Allah, ya bi umarnin da ba na Allah ba, shine taga kenan. Fa amma man taga wa athara al-hayat ad-dunya, ya fifita rayuwar duniya sama da rayuwar lahira. Shi ya fi son ya ci rabansa a nan gurin, a can gurin kuma ya san kila abin da zai faɗa Allah a shawo ta da shi. Athara al-hayat ad-dunya fa inna al-jahima hiya al-ma'wa, to lalle wuta ta jahim ita ce makomarsa. Allah ya tsare. Sallatin.
وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى.
Wa amma man khafa maqama rabbih, amma dukan wanda ya ji tsoron tsayawa a gaban ubangijinsa ranar tashin kiyama, tsayawa a masa kididdiga, tsayawa a masa lissafi, tsayawa a masa tambayoyi, me kai, me kaci, me ka daura, me ka shiga na gida, ya tuna wannan tsayawar sai ya tsoraci Ubangiji, sai ya rinka taka tsantsan cikin maganganunsa da ayyukansa. Khafa maqama rabbih wa nahan nafsa anil hawa, ya hana zuciya abin da take buƙata, wanda ya kauce ma gaskiya, wanda ya saba umarnin Allah, ya kuma kauce wa dokokin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To mai irin wannan fa innal jannata hiya al-ma'wa, lalle aljanna ita ce makomarsa. Allah ta mu a cikin su. Sallata
يسألونك عن الساعة أيان مرساها فيم أنت من ذكراها إلى ربك منتهاها إنما أنت منذر من يخشاها.
Yas'alunaka an sa'ati, su kafirai suna tambayar ka dangane da tashin kiyama, ayyana mursaha, yaushe ne matabbatar ta take, wata rana ce, ƙarfe nawa, nawa ga watan nawa, a wata shekara. Abinda suke tambayar manzon Allah kenan, ayyana mursaha. Allah ce fi ma anta min zikraha, to kai kuma a nan ne kake yawan ambatanta, kake ta roƙon, wai kake ta tambayar Allah ya faɗa maka ranar dan ka faɗa musu hankalin su ya kwanta, dan me? Shi ne fi ma anta min zikraha. Hadisi ya tabbata a cikin wato tafsirin Ibn Jarir Tabari, haka da Mustadrak na al-Hakim an-Naisaburi, Abdullahi dan Abbas ya ce manzon Allah bai gushe ba yana ta roƙon Ubangiji ya faɗa masa yaushe ne kiyama za ta tsaya, dan shi kuma ya faɗa wa kafirai ko hankalinsu ya kwanta, wala Allah su imani, har sai lokacin da aka saukar masa da wannan ayar sai ta tabbata. Fima anta min zikraha, ana me kai kuma kake ta yawan ambatanta ita kiyama, kana cewa a faɗa maka ita. Ila rabbika muntahaha, ya zuwa ga Ubangijinka ne kadai makwarar sanin ta yake, banda shi babu wanda ya sani, wanda duk ba Allah bai san tashin kiyama ba. Wannan yana cikin al'amura da suka shafi gaibu, wanda kuma gaibu babu wanda ya sani sai Allah subhanahu wa ta'ala. Shine ila rabbika muntaha, inna ma anta munziru man yakhshaha, man yakhshaha, sanan dai kadai kai kana gargaɗi ne ga wanda yake jin tsoron ita kiyama din. Shine gargaɗin ka zai amfane shi, ka faɗa masa ya yi gaskiya, ya zama mai riƙon amana, ya zanto mai adalci, ya zanto mai kaza mai kaza, ya kyautata maganganu da ayyukansa. Shi ne ke cin moriyar gargaɗinka, kuma gargaɗinka zai tasiri tattare da shi. Amma kafirai kuwa wannan ko da an faɗa musu ba za su yarda da ita ba. Sai Allah ta ka annahum
كأنهم يوم يرونها لم يلبثوا إلا عشية أو ضحاها.
Ka annahum, za ka samu su kafirai, kai ka ce su kafirai yau mai rauna ranar da za su ga kiyama, lam yalbasu, ba su zauna ba a cikin gidan duniya, ko kuma lam yalbasu, ba su zauna a cikin kabari ba bayan mutuwar su, illa asiyatan, kawai sai yammaci guda ɗaya, irin bayan rana ta karkata kafin ta faɗi, aw duhaha, ko kuma safiya guda ɗaya, irin rana ta fito kafin ta kai tsakiya. Wato kafirai za su ɗauka zaman da suka yi a gidan duniya gaba ɗaya bai kai ni ɗaya ba. Wa yawma taqumu sa'atu yuqsimu al-mujrimuna.
ويوم تقوم الساعة يقسم المجرمون ما لبثوا غير ساعة كذلك كانوا يؤفكون.
Waɗanda suka fi kowa laifi ranar tashin kiyama rantsuwa za su rinka suna cewa malabi su gaira sa'a, gaba ɗaya zaman da suka yi na kabari sa'a ɗaya ce, ko kuma gaba ɗaya zaman da suka yi na rayuwar duniya awa ɗaya ne. Wai suna kukan cewa dan me ba a ba su ratar lokaci ba dan su samu su yi tunani su karɓi gaskiya, su samu dama su tuba su kyautata ayyukansu. Wato an yi gaggawar karɓar ran su kafin a ba su lokaci mai yalwa. Haka za su yi da awafa, da wanda ya shekara 40, da wanda ya shekara 50, da wanda ya shekara 60, haka za su rinka cewa malabi su gaira sa'a.
Allah ce kazalika kanu yufakun, kamar haka ne aka riƙa kautar da su da kan tafarkin gaskiya, waɗansu suka rinka dora su kan tafarkin da yake ba shi ne gaskiya ba. To wannan shine ƙarshen waɗannan ayoyi na cikin wannan sura mai albarka, suratul nazi'at. Abinda duk muka faɗa ya zama daidai, Ubangiji ta'ala ya ba mu lada, wanda kuma aka yi kuskure ko tuntuban harshe, Ubangiji ta'ala ya shafe mana. Gobe idan Allah ya kai mu kai tsaye za mu tashi cikin suratul A'la, wato Abasa wa tawalla, zuwa abin da ya biyo bayan ta. A da yake akwai ɗan sauran mintuna kaɗan, idan akwai tambaya da za a ƙarasa ɗaya ko biyu sai mu cike da su, shikenan sai ya kasance a yi kiran sallah kuma a yi sallah. Akwai tambaya ne? To. Akwai tambaya ta
Akwai tambayoyi kamar guda biyar da suke da munasaba da wannan darasi. Alal ya ta ta a wani ke magana kan rantsuwa da malam ya bayani a cikin tafsiri yanzu. To amma ina batun rantsuwa da Alƙur'ani ko kuma wani daga cikin Alƙur'ani?
Gane cewa Alqur'ani zancen Allah da nassin Alqur'ani ne. Ubangiji ta Allah ce wa in ahadun min al-mushrikeena istajarak fa ajirhu hatta yasma'a kalam Allah thumma ablighu ma'amana zalika bi annahum qaumun la ya'lamun. Kuma Allah ta afatudma'una an yu'minu lakum wa qad kana fariqun minhum yasma'una kalam Allah thumma yuharrifunahu min ba'di ma aqaluhu wa hum ya'lamun. Alqur'ani zancen Allah ne, zancen Allah kuma sifa ta cikin sifofinsa. Ya halatta ka rantsa da Allah, ya halatta ka rantsa da suna daga cikin sunayensa ko sifa cikin sifofinsa. Ma'ana ka ce ina rantsuwa da Ar-Rahman, ina rantsuwa da sunan Allah Al-Malik ko Al-Quddus, ina rantsuwa da Al-Qur'ani a matsayin sa na zancen Allah, ko ina rantsuwa da At-Taura a matsayin ta na zancen Allah. Da At-Taura da Linjila da Zabura da Al-Qur'ani da Sufi Ibrahim duka maganganu ne na Allah. Maganan Allah ko sifa ta cikin sifofinsa. Da haka ya halatta ka rantsa da Al-Qur'ani. Kawai inda mutane ke yin kuskure, mutum ya ɗauka rantsuwa da Alqur'ani shine sai an kawo masa irin Qur'anin nan dan ƙasar Hausa wanda aka rubuta da hannu, kuma a buɗe tsakiya nan daga Bakara zuwa ƙarshen suratul Kahfi ne, nan gurin kuma daga farkon suratul Maryam zuwa kaza. Mutum ya je ya alwala ya ɗauki hannu guda biyu ya dafa, shine ya rantsa da Alqur'ani. Da zaran ka ce na rantsa da Alqur'ani, magana ta riga ta kare. Ba wani bambanci cewa sai ka dafa. Asalin ma ka ce sai ka dafa din ba bid'a ne, ba cikin addini. Ina fatan kun fahimta da kyau. To amma yawanci za ga a kotuna ana razana mutane dan wani da ya rantse da Qur'ani kan ƙarya, to kila zai kusurce ko wani abu da ya kama shi ko wani babban bala'i. To tunda jahili ne sai suka dora shi akan haka. Amma in ba haka ba, duk ba wani bambanci ta fuskar rantsuwa da kace na rantse da Allah, da kace na rantse da Alqur'ani. Ina fata an fahimta. Na rantse da siffar Allah Ar-Rahman ko Ar-Rahim ko sunansa Ar-Rahman ko Ar-Rahim ko Al-Malik ko Al-Quddus, duk ɗaya ne wannan. To dukkan wanda ya rantse ko da sunan Allah bisa ga ƙarya, to wannan kuma ya zama mummunan rantsuwa ce wanda Allah ya yi wato ainihin a narko na azaba akan ta. Allah ya tsare mu. Na
Sai tambaya ta ƙarshe cikin takardu. A wani ya tambaya da cewa malam ya magana cewa za a yi azaba wa Fir'auna a kabari da kuma cikin lahira. To amma ba hangar gawar su tana ɗakin tarihi a duniya. Wani da azaba cikin lahira.
Wato azaba ta kabari da ake magana, ana nufin azaba ta barzakhu. Abinda kuma ake nufi da albarzakh shine lokacin da yake biyo bayan mutuwa kafin tashin kiyama. Ina jin na ta faɗin wannan da nasin Alqur'ani. Allah ya ce wa min wara'ihim barzakhun ila yawmi yub'athun. Bayan mutuwar mutane akwai wani gacci da ake kira barzakhu, wanda a nan suke rayuwa ila yawmi yub'athun, har zuwa ranar da za ta ce su. To da wanda ruwa ya cinye, da wanda gini ya rufe shi ba samu damar tono shi ba, da wanda aka yi masa wanka aka yi masa likkafani aka binne a kabari, da wanda kuraye suka cinye, da wanda aka yi gobara wuta ta laƙwame shi gaba ɗaya, dukkaninsu a yanzu suna barzahu. Wanda ya cancanci a yi masa ni'ima za a yi masa, wanda ya cancanci a yi masa azaba za a yi masa azaba. Ta yaya ni'imar za ta same shi, ta yaya azabar za ta same shi, al'amari ne na gaibu, sai dai ka ba da gaskiya da abin da Allah da manzansa suka faɗa, ko da ka san yadda abin zai yi ko da baka sani ba. Ina fatan kun fahimta. Idan ka ce a hankalce ai Fir'auna a cikin ruwa aka ce ba binne shi cikin kabari ba, ya za a yi masa azaban kabari? Sai mu ce yanzu wannan hankalinka ka kawo. Amma da nassin Alqur'ani Allah ya ce mana annaru yu'raduna alaiha guduwan wa ashiya. Fir'auna da shi da mutanansa a yanzu haka ana musu azabar safe, ana musu azabar yamma a kullum. A ranar tashin kiyama fa me za a yi musu? Wa yawma taqumu as-sa'atu adkhilu ala fir'auna ashadda al-azab. Ranar tashin kiyama sai a shigar da su azabar da tafi wannan girma kuma.
Idan ka tambaya yaya za a azaba ta kai masa, suka ce wannan Allah ne ba da labarin, dole in gaskata ko na san ta yadda ake ko ban sani ba. Domin hukuncin da yake biyo bayan mutuwa al'amarin na gaibu, dan adam bai san shi ba. A yo a duniyar kama ga wani abu ya faru baka sani ba, tana a bayan mutuwa. Kana tare da wanka zai kwanta ya barci, idan ka biyu kana karatu shi yana bacci. Idan ya tashi daga bacci ga ya dafe ƙirji yana haki, kace me ya faru? Sai wallahi mafarki na yi, kura ta biyo ni, na yi gudu, na fada cikin ruwa, na tashi, na fada, na tashi da kyar na sha. Za ka ce masa ƙarya ne? Ba za ka ce ba ƙarya ne, amma baka gan shi yana gudu ba, ba ga kurar ba, da ya fada cikin ruwa bai fallasa ma ruwa ba, kuma duk ka yarda. Da sai Allah ba da labari zai ni'ima bayan an mutu, sai ka ce kai baka yarda ba, dan ba abin da mutum ba, dan me za a yi masa wannan? Kaga wannan ya zama rashin hankali kenan. Wato akwai alaka ne tsakanin ruhi da gangan jikin dan adam har guda biyar in ban manta ba. Ibn Abul Izz al-Hanafi ya ambace su cikin littafin al-Aqidatu Tahawiyya. Alaƙar rai da jiki lokacin da kake rayayye kuma a farke, wannan ita ce alaka da kowa ke ciki. Yanzu wannan wurin ba zai ce mana ba gashi yana cewa ko babu shi a gaban sa mai dan san ƙarya yake ko dan gashi muna kallon sa. Alaƙar rai da jiki lokacin da kake raye amma kuma kana cikin barci, wannan ɗan awa za su iya faruwa ba wanda ya sani sai kai. Alaƙar rai da jiki lokacin da kake raye amma kana cikin mahaifiyarka, wannan wata alaƙa ce mai kama da gaibu. Alaƙar rai da jiki bayan mutuwa kafin a tafi kiyama, ba guda huɗu kenan. Alaƙar rai da jiki bayan an tafi kiyama kuma gashi kowa ya tafi fa za mu kiyamun yanzuruna. Alaƙoƙi guda nawa? A cikin guda biyar ɗin nan ɗaya ce kawai muka sani, sauran duk sai dai abin da Allah ya faɗa mana. Haka ne ko ba ne? Ta biyu mutum zai iya sani kamar mutum ya yi mafarki, shi kaɗai ne zai sani, kuma ya tashi ya ba da labari ba wanda ya ce masa ƙarya ne. Ya ga abu, ya ga kura ta biyo shi, ya faɗa ruwa, ya gudu, ya yi haki, kura duk kafarsa, amma kai duk ba ka ga wannan ba, kuma ba ka da ikon zuwa ƙarfe. Ina fatan kun fahimta. Na to ina jin wannan shine ƙarshen. Akwai wani minti da rage dai? Na'am, to da kai malam sai ƙarshe, da kai shikenan, da kai sai kowa hakura.
Kan maganar waƙaf da aka yi fara ne ɗazu.
Kan maganar wakafi, na'am.
Yana yiwuwa mutum ya yi waƙafi daga baya ya ce ya janye?
Idan mutum ya yi wakafi baya da ikon ya zo ce ya janye.
To malam, za a iya gaya mun hukuncin sa in ya janye din, za a iya kwacewa ko da ƙarfi kenan?
Kwarai da gaske, inda gwamnatin musulunci sai ta ƙwace da ƙarfi ta ce masa ai ba a fasa wakafi. Wakafi ba a fasa shi, amma in ba gwamnatin musulunci ga gaba da ka iya da shi. Mutum ya gina masallaci, daga baya sai ya zo ya rufe ƙofar masallacin ya mayar da shi su to sai da ku yi ta rigima, masallacin unguwar ya tashi daga aiki. Ku yi masa wa'azi, ji tsoron Allah zai yi. In ba ko ba ku da ƙarfin mulkin da za ku yi wannan. Inda a ce ana shari'a musulunci, to wannan akwai dokar da za a ɗauka a kansa a musulunci, sai a tursasa shi dole a karɓa. Irin yadda ake tursasa mutum a karɓi zakka, to haka idan mutum ya wakafi ya zo ya ce zai fasa daga baya, ba za a yarda ba, hana shi za a yi. Ina fata an fahimta. To jama'a, sai mu haƙuri haka don saboda lokaci ya isa. Insha Allah gobe a irin wannan lokaci za mu dora akan sura ta gaba insha Allah. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ba mu lada cikin abin da muka faɗa na daidai, ya kuma ba mu ikon aiki da shi. Abin da kuma muka yi na kuskure Allah shi ya fi mana. Kuma duk waɗanda suka taimaka wajen gudanar wannan shiri, tun daga shi malam mai jamuna baki muna fassarawa, da sauran masu haɗa kayan na'urori, da ma'aikata na gidan rediyo, da sauran da kuma wanda ya ɗauki nauyin wannan shiri, Ubangiji ta Allah ya saka masa da alkhairi, kuma Ubangiji ta Allah ya sa mu yi tarayya cikin lada mu duka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.